'Yan uwa, akwai wasu siffofi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffantu da su wanda ya kamata a ce dukkan kowane musulmi mai neman rabauta ya ɗebo wa'innan siffofin ya sa su a cikin rayuwarsa, su zama na rayuwarsa gabaki ɗaya. Daga cikin siffofin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai gaskiya. Kai ƙoƙari ka zama mai siffa irin ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zama mutum mai gaskiya, kada ka zama maƙaryaci. Ƙarya duk da kake da girma takan zubar da girmanka. Kai ƙoƙari ka zama mai gaskiya, za ka siya wa kanka mutunci duniya da lahira. Abu na gaba, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da amana. Kai ƙoƙari ka zama kai mai amana ne a cikin al'amuranka na yau da gobe. Kada a baka wani abu ka je ka cinye dukiyar mutane, ko kuma wani ya magana da kai ka zo ka saba, ka je ka gaya wani abin da wani ya gaya maka wanda sirrinsa ne. Kada ka ci amana, ɗan uwa. Abu na gaba, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne. Kai ƙoƙari ka zama mai haƙuri wajen bin Allah, ka yi haƙuri akan al'amuran yau da gobe, ka yi haƙuri a dukkan yanayin da ka tsinci kanka rayuwa, dukkan halin da ka shiga ba a kanka aka fara irin wannan halin ba. Dan kai haƙuri za ka ci nasara insha Allahu ta'ala. Abu na gaba wanda sifa ce ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kunya. Ka zama mutum mai kunya, mai kama bakinka. Kada ya zamana a ce kana ta faɗin wasu magana na alfasha da wasu magana za su zubar maka da mutunci. Ya zamana har a gane a unguwanku ko kuma a mutanen da kake rayuwa a ce wannan bai da kunya, to abu ne mara kyau. Kai ƙoƙari ka siffantu da siffa ta kunya, siffa ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ƙoƙari, abu na gaba, ka kai ƙoƙari ka zama mai kankam da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Manzon Allah mutum ne mai tawadu, mai jin tsoron Allah. Kai ƙoƙari kada ka zama mai girman kai, kake kaskantar da kanka, ka ɗauka rayuwar nan ba kowa bace. Ka zama mutumin kirki, marar girmar kai, mai sauƙin kai. Abu na gaba da zan tsaya akan shi shine ka yi ƙoƙari dukkan waɗannan abubuwan da na lissafo, ka yi ƙoƙari su zama a ce rayuwarka ce baki ɗaya. Ka yi ƙoƙari ka zama kana koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya faɗa hadisi ya ce duk wanda ya mun da'a ya bi ni da khalal janna, ya shiga aljanna. To ka yi ƙoƙari ka ga duk abin da zai kare ka daga shiga wuta, ka yi ƙoƙari ka ga kana aikata shi. Ka yi ƙoƙari ka zama bawan Allah mutumin kirki wanda za ka bar kyakkyawan ambato bayan rayuwarka. Allah ta'ala ya ba mu ikon siffantuwa da siffofi na gari nagartattu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.